ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammaci na 22 ga watan Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu da kuma fahimtar da mu abin da muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaka umarninsa. Alhamdulillahi, mun ji bayanai na cikin Suratu Talak, inda sura ce da take magana akan hukunce-hukuncen sakin aure da yadda mata za su yi idda. Mun ji cewa mata suna idda iri huɗu. Akwai matar da za ta yi idda da lissafin al'adarta, da lissafin jini. Idan mace tana jini a kan ƙa'ida aka sake ta a aure, za ta yi lissafi da jini. Idan mace ta riga ta gama al'ada, ba ta yin al'ada, ta yi ta gama, ta zama da tijuwa, za ta yi lissafi da watanni. Haka yarinya ƙarama wadda ba ta fara al'ada ba, idan aka aure ta aka sake ta, ita ma za ta yi lissafi da watanni. Sannan matar da aka sake ta tana da ciki, ita kuma al'adarta za ta ƙara lissafin iddata ne da haihuwa. Idan ta haihu, to ta gama idda kenan. Sai matar da mijinta ya rasu ya batta, mun ji cewa za ta yi zama na wata 4 da kwana 10. Abu ɗaya rage wanda bai zo a cikin wancan tsari ba, shine Allah ke faɗa mana a cikin Suratul Ahzab, matar da aka ɗaura mata aure amma bata tare ba kuma mijin ya sake ta, ita wannan babu idda a kanta. Shine Allah yake faɗa a cikin sura ta 49 a cikin Suratul Ahzab. Allah madawaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati, ya kuran da kuka yi imani, idan kun auri mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha. Su waɗannan mata ba su da idda. Idan namiji ya auri mace, aka ɗaura masa aure da mace, tun bata tare ba sai ya sake ta, to ko nan take ma ta samu namijin, za a iya ɗaura mata aure, babu idda a kanta. Wa matti'uhunna, dan masu dai ɗan gara haka, ɗan ta sallama, wa sarrihuhunna sarahan jamila, sai ku musu saki, wato ku rabu cikin lafiya, cikin mutunci. Kamar da muka ji a baya, shi al'amarin addini, don an yi sakin aure ba gaba za a yi ba, ba cin mutunci za a yi ba, a bibi haƙuƙuwa da ke tsakani a rabu da mutunci. Idan mace tana da ciki, a ɗauki nauyin cikinta, a dinga ba ta irin abincin da yaro yake ci a ciki, ko an sake ta ko ba a sake ta ba. Duk mutumin da matarsa take da ciki, to dinga lura da cewa shi wannan jaririn irin abincin da yake buƙata fa daban.
abincin da ke buƙata daban. Haka idan aka haife shi yana shan nono, to dole ita matar za a dinga bata irin abincin da zai samar mata da nono saboda jaririnta. Wannan kuma don haƙƙi ne akan shi mahaifin jaririn, kamar da Allah yake faɗa subhanahu ta'ala cikin Suratul Baqara, ya ce kada a cutar da jariri saboda ana rigima da uwarsa, kada kuma a cutar da ubansa saboda ana rigima da shi. Kada mace ta fake da jaririnta ta cutar da baban jaririn. Kada namiji saboda jin haushin matarsa sun rabu ya tauye ma jaririn da ke ciki haƙƙi. Wanda haka yan uwa, musulunci komai yana ɗauke da tsari. To shine Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a ƙarshe yake cewa waɗannan su ne hukunce-hukuncen Allah. Saboda haka zaman lafiyar mutum shine ya girmama dokokin Allah, ya bi hukunce-hukuncen Allah. Ƙin bin hukuncin Allah yana sabbaba musiba duniya da lahira. To shine Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a gaba, wato a cikin ayoyi na gaba, waƙa ayyin aya ta 9, aya ta 8 insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولو الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya goya bayan waɗannan bayanai da aka yi na hukunce-hukuncen Allah. Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna yadda yake ɗaukan mataki akan mutane idan sun ƙi bin dokan Allah. Sai Allah madaukake ya ce ka ayyin min ƙaryatin, nawa ne daga cikin alƙayu waɗanda suka gabata, garuruwa nawa, ƙasashe nawa waɗanda ake da labarin su, wanda atat an amri rabbiha, suka karya umarnin Allah, wa rusulihi, suka saba ma umarnin manzannin Allah, fa hasabnaha hisaban shadida. Allah ce muka musu hisabi mai tsanani. Wato ashe saba umarnin Allah da manzannin da ya aiko ashe na sabbaba wato azaba mai tsanani akan mutane. Saboda haka ana gargaɗi ne, kun ga maganan aure aka yi, to kar mu ce ɗauka kare dokan aure ba matsala ba ne. Yanda Allah yake ɗaukan matakai akan waɗanda suka karya dokokin Allah, suka gibin umarnin Allah da manzanninsa, to haka yake ɗaukan matakai akan duk wani abin da ya shafi umarnin Allah da manzansa, ba ƙarami babu babba. Karka jingine duk dokokin da Allah ya na aure da duk abin da annabi ya faɗa na haƙƙin iyali da zamantakewa, ku karya, ku dinga tsammanin za ku zauna lafiya. Saboda haka an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. An gaya mana irin wato hukumar da aka shirya wa manya-manyan garuruwa, to suna iya shafan ɗaiɗaikun mutane ma, suna iya shafan hatta sha'anin zamantakewa na aure. Wa azabnaha azaban nukra, Allah ya ce muka musu azaba Wato mummunan azaba. Fa zaqat wa bala amriha, suka ɗanɗana kuɗarsu, wato suka ɗanɗana sakamakon abin da suka aikata na saba ma Allah. Wa kana akibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarin su ya zama asara, ba riba ba ce. Don mutumin da ya kare dokokin Allah da manzansa, a ƙarshen al'amarin nadama yake zama, babu cin riba akan bijirewa Allah subhanahu wata'ala, babu riba a cikin bijirewa manzannin Allah alaihimus salatu wassalam. Allah maɗaukaki ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani a lahira. Fattaqullaha, saboda ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, alladhina amanu, wanda kuke da imani. Ku masu imani kuna da hankali, to ku hankalta, daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Kuna jin labarin al'ummun da suka gabata, irin yadda Allah ya dirkake su, ya halaka su a sakamakon saba ma Allah. To ku yi hankali, ku masu imani ne, kuna da hankali, to ku yi amfani da hankalinku ku yi abin da ya dace. Kada anzalallahu ilaikum dhikra, to ku sani Allah aiko muku da ambato, wato ya aiko muku da alkur'ani. Duk saƙonnin Allah subhanahu wata'ala suna cikin alkur'ani. Allah kuma ya aiko muku mai yi muku bayanin saƙon, ga ƙur'ani ga kuma mai fassara muku abin da alƙur'ani ya ƙunsa. Wane ne mai fassarawa? Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Ilma. Na'am. Ƙarshen suratul Talaq, Allah Maɗaukaki ya ce ya sauko, ya aiko da littafi wanda za a karanta a ji umarnin nasa da dokokinsa, ya kuma aiko mai yi mana bayanin littafin dalla-dalla, rasulan ya tulu alaikum ayatin lahi. Akwai manzo da aka aiko da shi tare da littafin wanda zai karanta muku ya fassara muku abin da littafin ya kunsa, mubayyinatin, zai muku bayani dalla-dalla. Saboda an fassara maka aka maka bayani, to shi nan shi ne za ka gane abin da Allah subhanahu ta'ala ya yake nufi da ka aikata. Za a yi haka ne liyukhrijal ladina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila nur. Za a yi wannan bayani ne a fassara dalla-dalla Saboda waɗanda suke da imani suke aikata ayyuka na alkhairi su fita daga cikin dufai su shiga cikin haske. Za su gane cewa abu kaza bai da kyau, abu kaza ɓata ne, abu kaza yana da kyau, abu kaza shiriya ne. Za a gane haka ne bayan annabin da aka aiko ya yi bayani. Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki mai kyau, sakamakonsa yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi gidaje na aljanna, tajri min tahtihal anharu, wanda gidajen aljanna a wadace suke da ƙoramai na kowane irin abin sha da kake buƙata, akwai shi a gidan aljanna a wadace, khalidina fiha abada. Kuma idan aka shiga aljanna an shiga kenan har abada. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna ka har abada. Kada ahsanallahu lahu rizqa. Allah ya ce to wanda aka ba shi aljanna an kyautata masa arziki, an gama masa arziki, arziki ya kai arziki a sai da kai ka shiga aljanna. Duk da idan ka shiga aljanna akwai abin da ya fi shi arziki kuma shi ma. Mutane idan sun shiga aljanna, Allah samu na cikin su. Ubangiji subhanahu wataala zai ce a gaya ma 'yan aljanna, akwai kuna son a baku abin da ya fi aljanna? Sai, ya Allah, ko abin da ya fi aljanna ne? Sai eh. Ce to ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah zai bayyana a gan shi. To daɗi da farin cikin ganin Allah ɗin nan to ya fi ma shiga aljanna ɗin daɗi. To Allah ka haɗa mana wannan ni'ima guda biyu, mu shiga aljanna kuma mu ganka ya rabbal alamin. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Shi ubangijin da aka ce ku bauta masa ɗin nan shine ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, kuma ya halicci ƙasa kwatankwacin waɗannan sammai ɗin. Akwai saman bakwai, akwai ƙasan bakwai. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, umarnin Allah da al'amarin Allah yana saukowa daga saman saman bakwai zuwa ga saman bakwai da kuma zuwa ƙasan bakwai. Allah yana ba da umarninsa daga sama yana saukowa, ya sauko ga sama guda bakwai kuma ya sauko ga ƙasa guda bakwai. Lita'alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan zai nuna muku kusan cewa Allah yana da iko akan komai, ba inda umarninsa baya kaiwa. Ba ku kaɗai aka ba mu umarni ba, saman bakwai an ba ta umarni, ƙasan bakwai an ba ta umarni, da kuma da kuke tsaki an ba ku umarni. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kuma wannan zai sa ka gane cewa Allah na sane da komai, babu wani abu a duniya ko a saman bakwai ko a ƙasan bakwai wanda Allah bai san da shi ba. Don kar ka ɗauka kana harkokinka a cikin gidanka kana kare dokokin Allah yadda ga dama, ka ɗauka Allah bai sani ba. A'a, ya san abin da ke saman bakwai, ya san abin da ke ƙasan bakwai, kai duk abin da yake duniya gaba ɗaya duk Allah ya halitta, Allah yana sane da shi. Babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda za a ce Allah bai san da shi ba. Allah ka ba mu ikon bin dokokinka, ka ba mu ikon bin umarninka. Wannan shine ƙarshen suratul talaq. Insha Allah za mu shiga cikin sura ta gaba mai suna suratul tahrim. Ita wannan sura ta at-tahrim ita ma sura ce kamar wannan mai ɗauke da ayoyi 12. Wannan sura sura ce wadda take ɗauke da wato bayani na alfarma da daraja ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma umarni na Yadda ya kamata muminai su zamanto wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
قال نبأني العليم الخبير. Na'am, ‘yan uwa, wannan suratul tahrim tana bayani akan yadda ake zama da mata. Zama da mace abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Zama da mace sai wanda zai iya adalci. Wannan shine ƙa'ida na farko. Idan namiji ba zai iya adalci ba, to ba zai iya zama da mace sama da guda ɗaya ba, saboda abun yana da wahala. Sannan na biyu, idan namiji bai da amana, ba zai iya zama da mace sama da guda ɗaya ba. Abu na uku, idan namiji bai da haƙuri, ba zai iya zama da mace sama da guda ɗaya ba. Sannan namiji idan ba yi da yafiya, ba zai iya zama da mace sama da guda ɗaya ba. Sannan namiji idan yana sauraron tsegumi, ba zai iya zama da mace sama da guda ɗaya ba. Waɗannan abubuwa haka suke. Domin yin aure, ka auri mace kuma ka zo ka ƙara wata matar, to ƙa'ida daman Allah ya baka, ka wanda ya faɗa mana a cikin suratul nisa'i aya ta 4, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. An ba ku dama ku auri mata biyu, mata uku, mata huɗu. Sai ce idan ba za ku yi adalci ba, ku auri mace guda ɗaya. To wannan adalcin shi ke ba mutane tsoro, ba halin ciyarwa ba, ba wadata ba, ba ƙarfin saduwa ba. A'a, ko me kake da shi, kana da wadata, kana da ƙarfin saduwa, amma wancan na farkon in ba ka da shi, ba ba ka dama na ka haɗa mata biyu ba. Adalci, me ake nufi da adalci? Shine ka ɗauke su daidai wa daida, baka fifita wata akan wata ba, baka fifita sabuwa akan tsohuwa ba, baka fifita tsohuwa akan sabuwa ba, baka fifita 'yar gidan mawadata akan 'yar gidan talakawa ba, baka fifita wadda ka fi so akan wadda kake da ƙarancin so ba. Wannan shine kaɗai Allah ya ɗauke ma namiji. Ba za ka so mata daidai wa daida ba. Allah shi da kansa ya faɗa, ya ce ya san ba za ka so mace wannan da wancan daidai wa daida ba.
Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Duk yanda kake so ka so wannan mace ya zama daidai da wannan, to shari'a bata ta san ba za ka iya ba. Amma ka ce za ka yi, shari'a ta ce ba za ka iya ba. Ko tsakanin 'ya'yanka, yanda kake son wannan haka kake son wancan, ba za ka iya ba. Ko da tsakanin yadi ne guda biyu, a ce daidai wa daidai ke son su, ba daidai ba ne. Duk abin da aka haɗa maka shi guda biyu, sai ka ji a ranka ka fi son wannan da wannan. Wannan haka zuciya ɗan adam take. Shi sa Allah ce bai ɗora mana wannan ba, don ya ɗora mana wannan ai ba mai tsira kenan. Sai ce da bai ɗora maka wannan ba. Amma adalcin da aka ɗora maka shine wajen bayar da haƙƙi, ka musu komi daidai wa daida, ka riƙe su daidai wa daida. Duk abin da ka yi ma wannan shi za ka yi ma wannan. Kuma ba a ce sai ka musu anko ba, kamar da ake a ƙasar Hausa. Idan mutum yana da mata guda uku ko huɗu, sai su atamfa iri ɗaya. Wannan ba shi ake magana a kai ba. Darajar atamfar ta zama iri, ta zama daidai wa daida, amma kalar kowace ta ɗauki nata. Saboda wata baƙa ce, wata fa fara ce, haka ne? Akwai atamfar da ta fi kyau da baƙar mace, ko akwai atamfar da ta fi kyau da farar mace. Idan ka je ka ɗebo kala ɗaya, matarka da take baƙa ita ta dace ya mata kyau, wadda take fara kuma bata dace ba, kaga an samu matsala. Ko ita fara ya mata kyau amma ita baka bai mata kyau ba, kaga an samu matsala. Ko takalma ko menene, ya zamanto darajar su da ɗaya, kuɗin su ɗaya, kowace tana dama ta zaɓa, ki ɗauki atamfa na kuɗi kaza, ke ma ki ɗauki na kuɗi kaza, sai ka haɗa sai ka biya. Wajen matsuguni daidai wa daida, inda ka ajiye wannan irinsa ne ka ajiye wannan, ba wanda za ta ga ka wulaƙanta ta, ka fifita ta. Yadda za ka saurari wannan haka za ka saurari wannan. Ko da wannan ta fi basira, ta fi hankali, ta fi haƙuri, wannan ba dalili ba ne na cewa wancan ka watsar da ita gefe ɗaya saboda ka baka yabawa da maganganunta, baka yabawa da hankalinta, baka yabawa da basirarta. Haka za ka yi haƙuri. Amma a zuci ba ɗora maka ba, an san dole za ka fi son wata akan wata, amma ka bar shi a cikin zuciyarka. Waɗannan abubuwa guda biyu shari'a ta ce mana dole mu yi adalci a kansu. Na ɗaya shine mata kar su wuce guda huɗu. Duk wanda zai auri mace kar su wuce guda huɗu. Sannan na biyu, dole ne mu yi adalci a tsakaninsu. Sannan abu na uku, dole ne mu yi musu rabon kwana daidai wa daida. Waɗannan abubuwa guda ukun gaba ɗaya an ɗauke su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi duk wannan baya kansa, yana daman ya ce da mace na fi son wance akan wance, sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai aka ban wannan daman. Kai yau in ka shigo cikin gidanka ka ce ka fi son uwar gida akan amarya ko amarya akan uwar gida, ka saba ma Allah. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa ya fi son wanci, bai saba ma Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya shiga ɗakin duk wanda ya ga dama ya kwana. Turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha. Saboda haka wanda kake so ka je ɗakin da ka kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dama ya ɗauki matarsa ya zai kwanta da ita a ɗakin wata matar. Kai za ka yi haka? Eh, haka mu ba a ba mu damu mu yi haka ba. Saboda haka wannan haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine Wajen yawan aure, shi aurensa ba ƙayyade masa ba. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Suratul Ahzab, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. An halatta maka matan da ka gansu kana so ka ba su sadakinsu, wa ma malakat yaminuka, da wanda kuma ta shiga hannunka a matsayin baiwa, mimma afa Allahu alaika, wa banati ammika, wa banati ammatika, wa banati khalika, wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, da 'ya'yan danginka. Kai ma kana daman kai aure, kana daman kai aure na zumunta, auren zumunci da ake yi, kai ma kana dama ka yi shi. Amma ba a yadda ka auri wata mata ba a cikin danginka sai wadda ta yi hijira, wadda bata bar garin Makka, tana cikin garin kafurci, to ba ita ba a yadda ka aure ta ba. Amma an ta yi hijira ta bi ka, to wannan za ka iya aurenta. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, da matar da ta kawo kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce dube ta, in yana son ta aure ta. Kawai mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ce tana son shi, ya dube ta ya aure ta. To a nan shi a gurinsa ba sai ya ba da sadaki ba. Amma kai yanzu idan mace ta zo ta same ka ta ce dube ni, ina maka ka aure ni, to sai ka ba da sadaki, sai da izinin waliyi. Amma shi babu wannan akan shi. Ana ganewa? Babu wannan akan shi. In arada nabiyu an yastankiha, Allah ya ce me? Khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan fa kai kadai aka ba mu wannan daman, banda su sauran muminai. Kada alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Su an riga an musu bayanin irin nasu auren, shine can a cikin Suratul Nisa'i, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Su ga adadin abin da aka ba su dama su auri mata, kar su wuce guda huɗu. Amma kai an baka dama ko nawa ne daga cikin waɗannan matan da aka lissafa ka aure su. Ya ce wa malakat aymanukum, haka matan da suke kuyangi kana daman ka aure su, likai la yakuna alayka harajan, don kar ka samu damuwa ka dinga jin kamar za a zarge ka cewa hukuncin da aka ba ma muminai mabiyanka daban, naka daban. Wannan hukuncin Allah ne. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da mata guda 11, wanda daga ƙarshe Allah ya kare alfarmarsu, kamar da za mu zo mu ji akan cewa su ma su ne matan shi na duniya, su ne matan shi na aljanna. Ba maganan saki, ba zai saki kowa a cikin waɗannan matan ba. Haka zai haƙura da su, da daɗi ba daɗi, a haka za su gama rayuwarsu a duniya, kuma zai su haɗu da shi a gidan aljanna. Amma kai yanzu an baka dama ka auri mace ɗaya zuwa huɗu, an baka dama kuma duk sanda yake buƙata ka canja wata da wata saboda bata maka ba, ka bi ƙa'idojin da shari'a take dubawa. Wannan babu matsala, babu laifi a ciki. Waɗansu abubuwa sun faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga ɗakin matansa bayan sallar la'asar. Lokacin yana da mata tara, kowace sai ya shiga ɗakinta, sun gaisa, ya ji tana da matsala ko ba ta da matsala, ya sallama da ita, to sai gobe. Ya shiga ɗakin wancan kuma, ya shiga ɗakin wancan, haka zai zagaya su har su tara ɗin. Wannan shari'a ba ta haramta ma ko da mu ba, In kana da mata biyu, mata uku, ba a ce in kana ɗakin wadda take da girki ba za ka shiga ɗakin wancan ba. Za ka shiga ɗakin ta ku gaisa, kuma ka je tana da matsaloli ko ba ta da shi, ɗan shiga ɗan minti 5, minti 10 ka fita, ka je ɗakin wancan ma haka. To wannan ba laifi ba ne, amma ba a yadda wata mu'amala ta shiga tsakaninka da su ba, sai wadda take a ɗakin ta kake, a ɗakin ta kake. Ga irin wannan zagayen da yake yi, to shine akwai ɗaya daga cikin matansa, Zainab bintu Khuzaima, wato tana ana kawo mata zuma. Annabi sun sama yana son zuma, ita kuma tana ana kawo mata tana ajiye mishi. Duk sanda shigo ɗakin ta sai ya sha, sai ta bashi zuma sai ya sha. Ashe abin yana ma waɗansu matansa ciwo, kamar Aisha da Hafsa, yana musu ciwo. Sai suka haɗa baki suka ce idan ya shigo ɗakinki, duk wanda ya fara shigo ɗakinta, ta ce ya sha tsumi, bakinsa wato yana warin tsumi. Kun ga abu na mata ko? Da ya shiga ɗakin Zainab ya sha zuma, sai ya shiga ɗakin Hafsa, ya kamar ka sha tsumi. Ya ce a ba tsumi na sha ba, zuma na sha. Ba kya son warinsa ne? Ce abin da ya ba daɗi dai, cuta na daina. Sallallahu alaihi wasallam ba ya son ya cutar da kowa. Ya shiga ɗakin Aisha, ita ma ta faɗi haka, ya ce to na daina. Kina Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala nuna masa wannan kisisina ne irin na mata, saboda su ba su da zuman da za su bashi, to wato wancan kada ta saye zuciyar shi. Kun san mata akwai competition ko? Akwai competition. Mace na iya kashe kuɗi ta haɗa ma namiji farfesu, in ya shigo ɗakin da ya samu ya sha, don ta saye soyayyarsa a cikin zuciyarta. To wannan daina wanda ya ce ya yi, to shi ne Allah ya ce masa a'a. Har rantsuwa yi, ya ce wallahi ya daina, ba zai ƙara shin komi a ɗakin duk wanda ya shiga zai gaishe ta ba, an ba ɗakin da take da kwana ba, ba zai ci abinci a ɗakin kowace ba. Shine Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Allah ya halatta maka in ka shiga ɗakin matan ka suka baka abu ka ci, ya za a yi ka ce ka haramta ma kanka don wasu matan ba sa so? Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda ya zauna da mata tara nan, amma ba wata wadda za ta ce ya ture ta gefe ɗaya, ya fifita wata akan wata, duk da shari'a ta ba shi daman yayi yanda ya ga dama. Yau ka dubi gidajen auraren kinmu, ka je gidan mutumin da yake da mata uku, mata huɗu, ka ga irin zaman da ake yi. Shi wanda aka ba ma dama yayin da yake so ya fi kowa taka tsantsan, baya son ya bata ma kowa rai. Amma kai da ba a baka dama ba, yau kai ne kawo kujeran, kai ka ba ma kanka dama, ko ba haka ake rayuwar ba? Kai ka ba ma kanka dama, sai wannan ba za ka mata magana ba, wannan ba za ka ba ta haƙƙinta na aure ba, wannan ba za ka kaza ba. Yau muna samun matan da za ka ji suna kai kuka wajen malamai, namiji ya kai shekara 2 bai kwanta da su ba, kuma yana da wata matar, zai zo ɗakin ta ya kwana, amma ba zai ba ta haƙƙinta na kwana ba, zai tsallake ta. Wallahi na ga matar da take complain ɗin mijinta shekara 7, wallahi shekara 7 bai kwanta da ita ba, kuma lafiyansa kalau.
Zai shigo ɗakin ya kwanta, amma ba zai sadu da ita ba. Amma in ya fita tafi wani ɗakin zai harkokinsa. Ya karɓe shari'ar Allah gaba ɗaya, ya sa a ƙarƙashinsa. Yanzu shi ke hukunta gidansa yadda ya ga dama. Yasa kuka ji Allah ya faɗa mana wancan surar, ya gaya mana da gari da ƙasa yadda ake karya dokokin Allah, yake saukar da musifa a ƙasa. Dokar kore na gida, ku ga ƙaramin wuri ne, to ko a gida ake karya dokokin Allah, Allah na iya saukar da musifa ya ɗauke farin cikin gidan gaba ɗaya. A waye gari ba mai jin daɗin gidan, sai dai a ce zaman haƙuri kawai ake yi. Ba inda yake maka daɗi a cikin gidanka, ba za ka kwanta ka ji daɗi ba, ba za ka zauna ka ji daɗi ba, ba za ka buɗe baki kai magana ka ji mai daɗi ba a cikin gidanka, saboda mai ka karya tsarin Allah gaba ɗaya. Ka karya tsarin Allah gaba ɗaya. Wani mata biyu ne kawai, amma an ka zo ga yadda ake rayuwar, kai ka ce ba a shiga musulunci ba tukuna, ana da cikin gargajiya tukuna. Wani ma shi kaɗai ne da matarsa, amma baƙin ikon da ake a cikin gidan, da baƙin mulki, da baƙin rashin adalci, sai ka ɗauka ba a shiga musulunci ba tukuna. Haka rayuwarmu take, haka ake rayuwa. Mutum shi zartar kansa yadda ya ga dama haka zai yi. In ya ga dama ya yi magana, in ya ga dama ba zai yi magana ba. In ya ga dama ya kawo, in ya ga dama ya ƙi kawowa. In ya ga dama ya bata haƙƙinta na aure, in ya ga dama ya hana ta. Ganin damansa ne. Allah ya kiyaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba, zuma ce ya sha, yana da haƙƙin ya sha, amma da ya fuskanci matarsa ba ta so, har rantsuwa ya mata ya ce ya daina. Sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa ga sauƙin kai irin wannan? Sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya ce, ya ma'aikin Allah, ya za ka haramta ma kanka abin da Allah halatta maka don saboda wasu daga cikin ɓangaren matanka ba sa so? Tabtagi mardata azwajik, kana son matanka samu amincewa, samu nutsuwa. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Ko da ma hakan laifi ne, Allah zai gafarta maka, ballantana ba laifi ba ne. Ya ce to yanzu ka karya rantsuwarka, ka koma akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka iko. Ba za ka daina shan zuma ba tunda ranka yana so, saboda waɗansu daga cikin matanka ba sa so ka sha zuma, kuma ba tsumin ka sha ba ai da za a ce ko yana wari, ko zuma ce ka sha. To kar ka saba musu da haka. Abinda Allah ya baka dama, wannan da ce ba ta so, wannan da ce ba ta so, ba ka son ɓacin ransu, ka ce ka bar shi. To kar ka saba musu da wannan. Allah ce ka warware rantsuwarka. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi hukuncin warware rantsuwa ba cewa a yi azumi, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-aymanakum. Fa kafaratu, sai ce me? It'amu asharata masakin ko aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathata ayamin, dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wa hafadhu aymanukum. Allah ce dan kai rantsuwa akan ba za ka yi abu ba kuma kana so ka yi shi, to ka ciyar da miskinai guda 10, Ka ba da abinci guda 10, abincin mutum 10, ko ka ɗinka tufafi na mutum 10, ko kana da baiwa ka ‘yanta, ko ka yi azumin kwana 3. Jama'a, kun ga da rantsuwa yake. Amma yau sai ga ana rantsuwa, ba zai ce wallahi tallahi ba zan yi ba, a rarrashe shi ya yi kuma bai rantsuwa ba. Ko ka ji mutum ce wallahi tallahi shi sai ya yi, a rarrashe shi kuma ya fasa bai yi ba, ba zai kuma ka fara rantsuwar ba. Ka fara rantsuwa sai muka ɗauke ta kamar wata nafila ce, ba ma tantance rantsuwar da take da kafara da rantsuwar da ba ta da kafara. Rantsuwa iri uku ce. Akwai aimanu talaq, la yu'akhidhukum Allahu fi aymanikum, ko Allah
Lagwai.
Bil lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsuwar lagau, shine rantsuwar baki ya saba, wallahi ana zafi, wallahi ana kaza, wallahi ana kaza. To wannan wallahi wallahi shi bai da hukunci, ana dai so ka daina wasa da sunan Allah. Ba daidai ba ne kana kama sunan Allah kana wallahi, ka yi magana ka kawai, ba sai ka sa sunan Allah a ciki ba. Amma an ka yi ba sai ga hukunci ba. Na biyu shine rantsuwa irin da muke magana yanzu, ka rantse ba za ka yi abu ba, kuma ka zo ranka na so kuma ka zo ka yi, to wannan ba a baka dama ba, sai ka yi kafara. Akwai rantsuwa kuma na alaminul ghamus, rantsuwar ƙarya. Mutum ya san abu ƙarya ne sai ya rantse a kai. Yana sai da kaya misali, akwai original, akwai fake, a tambaye shi ya wannan, ya ce wallahi tallahi original ne. To shi ma babu hukunci, sai dai ya jira ya ga irin masifar da Allah zai sauka mishi. Duk mutumin da ya alaminu ghamus, to lallai ya tafi fushin Allah. Malamai suka ce shi sa kasuwanni za ka ji suna gobara, suna gobara. Mai sai da shinkafa 50 kg ya zo ya huda, ya zirari wani abu a ciki, kuma ya sai da shi a wannan 50 kg ɗin. Ai kamar rantsuwa ce, ba da bambanci da rantsuwa. Wato ya ce ya tabbatar keji 50 ne ko, alhalin ya zirare wani abu daga ciki. Ko masu sai da takalma, a yi takalma Ƙofar Wambai, a ɗauko stika na Italy a manna a kai, wato ya ce maka wannan na Italy ne, ku yi cinikin takalmin Italy da shi, alhalin takalmin Ƙofar Wambai ne. Kaga akwai matsala. Ko mai sai da fetur ya murɗe lita, amma sai da maka shi akan lita ne, kaga kamar ya rantse kenan cewa lita ya sai da maka shi. Duk abin da mutum zai tauye a tunanin cikakke yake sayarwa, to duk wannan yana daga cikin al-yaminul ghamus. Wannan abubuwan sun taru a kasuwanni, kuma Allah bai saukar da hukuncin ga kafaran da za a yi ko azumi ko ciyar da miskini ba, sai dai mutum ya jira ya ga masifar da Allah zai sauka mara. Yasa masifan ta sauka a kasuwa sai ga gobara daga daji ko kafin a shawo kanta sai ka je tarun da aka yi shekara 20 30 da sun share. To dan kai ba ka yi, makocinka yana yi, ba kuma wani mai wa'azi a kasuwa. Abinda aka sani a kasuwanni, dole akwai hukuma, akwai hukuma mai bi tana dubawa. Saboda irin wannan hukuma za ta sanya malamai suna zagaye kasuwanni. Idan kai ba za ka iya makocinka magana ba, to hukuma tana nan tana ganin abin da yake yi. Haka ake yi kasuwa ta zauna lafiya.
Haka ake yi. Amma yanzu gwamnatoci ba sa yin haka. Ba sa yin haka. Zamanin sahabbai haka ake yi. A kullum sai an samu malamai sun shiga kasuwa suna zagayawa, suna duba yadda ake kasuwanci, don kar mutum ɗaya jama dubban mutane masifa. A cikin gwamnonin Kano lokacin Shekarau ya yi ƙoƙari irin wannan, yana sa malamai suna shiga kasuwanni, suna sallah a masallatai na kasuwanni, sallan azahar. A nan malami ne sallah, in an yi sallah ya wa'azi ga 'yan kasuwan da suka zo sallah, su san irin haɗarin da ke cikin irin wannan. An taɓa gayyata ta sau ɗaya a irin wannan sallah ɗin. Ka miƙe bayan yin sallah ka yi wa'azi akan abin da ke jawo masifa a harkar kasuwanci, sai ga kasuwa ta zauna lafiya. Amma yau kasuwanci an mai da shi kawai dabara kawai. Makocinka na abin da ba daidai ba, kana ji kana gani. Daga an kawo tankin mai, an zo an shiga wani store, an kawo tanka guda ɗaya ta man gyaɗa, sai a kawo kuma ta gas, sai a haɗa su. Da ido na ga wannan man gyaɗa fa a haɗa da gas, wannan ta sauke, wannan ta sauke, sai a cakuɗa shi a cikin rami ɗaya, a ɗuɗɗura a galon jarkoki a matsayin man gyaɗa. Kaga mutane sun ci abinci suna likin ta duwawunsu. Duk an yi wannan, ko ma an ce ana yi. Kuma ana son a samu albarka, ana son a samu arziki, ana son a ci gaba. Hatta barkono wannan akwai yadda suke masa algush. Barkono ba, ina irin jan blok ɗin nan, su za a samu a niƙa a haɗa da barkono. Wannan ƙasa ce, wannan kuma citta ce, suka shiga cikin mutum, ɗaya mai cutarwa, ɗaya kuma mai amfani. Yaji mutane suna kamuwa da appendix, ana zuwa asibiti, ana tiyata, wani a haka zai mutu. Ya za a zauna lafiya? Saboda haka yan uwa, dole ne in ana al-yaminul ghamus, rantsuwa na zalunci, to masifa ta rinka sauka, babu mai iya tare ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce da manzon Allah sallama zai kafara rantsuwan shi ya koma shan zumansa kamar da ya saba, da ya fi masa alheri. Allahu maulakum wa huwal alimul Hakim. Allah shine majibincinku gaba ɗayanku, Allah kuma shine masani mai hikima. In Allah kan mu gobe za mu ci gaba da jin bayanin abubuwan da suke faruwa tsakanin gidan Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran abubuwan da aka gaya ma mumunai. Allah ya ƙara ma Annabi daraja. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Annabi ya zauna da mata tara, amma ba wata yaji, ba wadda aka saki, ya haɗa kan sun zauna lafiya. Amma yau muna son haɗa mata, amma ba mu da adalci, ba ma iya daidaita tsakaninsu a zauna lafiya. Yasa rayuwar ba ta da daɗi. Ka yi tsarin da gidanka zai yi maka daɗi. Ana son musulmi ya shiga gidansa ya shiga wurin farin ciki ne. Amma yanzu yawa daga cikin musulmi in sun fito sun fi samun farin ciki ba a cikin gidansu ba. Mutum Allah Allah yake fito. Wani malami yana ce da zaran ka sallama gidan mutum, kan garin bakinka ya biyo ka, alamun ba jin daɗin gidan kenan. To amma kai sallama ka ji mutum ya ansa kuma ya daɗe bai fito ba, to yana jin daɗin gidan kenan. Allah ya taimaka mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.